ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah mahaliccin mu, kada ka kawar da zukatanmu ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Wannan addu'a hakika in ka lura da ita, addu'a ce da take da muhimmanci. Bai kamata musulmi ya bar ta ba tsawon rayuwarsa, domin akwai waɗanda suke rayuwarsu rayuwa ta imani, sun kai iya duk inda za a yi misalin mutumin ƙwarai, gab da mutuwansu sai al'amarin ya canza. Fa yasbiqu alaihi alkitab, abin da dama can Allah ya rubuta sai ya tabbata, wani dan wuta ne. Allah ka mana kariya. Bayan an binne mamaci, kafin a watse, manzon Allah ke ce masa habbai: istaghfiru li akhikum, ku nema ma dan uwanku gafaran Allah, was'alu lahu tasbita, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi. Bai kamata mutane wato su watse daga kabari ba su yi ma dan uwansu addu'a ba, bai kamata ba. Ya kamata da zarar an gama binne mamacin nan, kafin kowa ya tashi ya masa addu'a. Abinda ba a samu ana yi ba shine wani ya dinga cewa ku karanta Fatiha, ana karantawa, ku karanta kulhuwa a yi, falaki a yi, salati 10 a yi. Wannan shine ba shi da asali. Kowa ya nema ma wannan mamaci gafaran Allah, sannan ka tafi abinka. Fa innahu al'ana yus'al, yanzu za a masa tambaya, in ji Annabi Muhammad. Wannan yana gwada maka cewa manzon Allah ya karantar da mu albarkan da ke cikin du'a'i ga mamata. Ashe addu'a tana isa ga mamaci, sadaka tana isa ga mamaci, sadakan nan kuma ba wanda ake dabara ba. Allah ya baka kuɗi, kai abin kirki, ka ki kaje kana daka gumba, za a yi sadaka wai tsohuwa ta mutu, gumba da kuli-kuli da gyaɗa. Wannan abin ma akwai rashin mutunci. Ka ɗauki miliyan 100 ka gina makaranta, zuciyarka ita ce Allah ya kai ladan ga babanka. Ka je kana sadakan gyaɗa ƙwaya 7 kamar ka ga zakaru. Wallahi wannan bai dace da sunnar Annabi Muhammad ba. Haka kuma ka ware wata rana ka ce sai ranar kawai za ka yi addu'a gare shi, wannan ma kuskure ne. Aiki ne fa ya same ka, in ji Annabi Muhammad. Da zarar an ce babanka ya bar duniya, mamanka ta bar duniya, ko ɗanka ko wani naka, to wallahi inda hali kar a samu ka roƙan makanka ma baka roƙan masa ba. Yaushe ma za ka ce sai bayan kwana 7 ko 40 ko sai ya shekara sannan ka tuna da shi? Duk sujuda ka roƙa ma mahaifinka gafaran Allah. Duk sa'ilan da ka samu dukiya, inda hali ma kana iya alwashi, ya Allah, daga yau duk sadakan da na bayar ka raba shi gida uku, ɗaya babana, ɗaya mamana, ɗaya kuma a aje min. Wallahi don kayi haka baka saba ma sunnar Annabi Muhammad ba. Amma mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, mu yi shi daidai da karantarwar sunna. Me yasa? Saboda Annabi musamman Allah ya turo shi, jama'a ku lura. Musamman Allah ya turo shi don ya karantar da mu saƙon Allah. Idan muka yi wani abu wanda annabin nan bai karantar da mu ba, yana da wuya fa a ranar tashin kiyama mu ce muna samun lada, domin Allah bai ce ka yi shi ba. Abinda Allah ya ce ka yi shi kake samun lada a kai. Mu riƙa duba yadda al'amura za su kasance gare mu. Allah ya ce wata ku yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyaye ranar da ake mayar da ku ga Allah, ya ku bayin Allah.